Anfiqu, ku ciyar, ku bayar, ku miƙa, min tayyibat, daga tsarkaka, daga halal, daga daɗaɗa, ma kasabtum, abinda kuka tattala, abinda kuka tara, abinda kuka jibge, abinda kuka ajiye, to ku ciyar daga wannan. Bai ce ku ciyar duka ba, sai ce min ma. Lan tanalul birra hatta tunfiqu min ma tuhibbun. Ba duka zaka ɗauka ka bayar ba. Allah ta'ala ce min, ku ciyar daga daɗaɗa, daga tsarkaka, daga halaliya, ma kasabtum, abinda kuka tattala, abinda kuka tara, ko ta hanyar noma, ko ta hanyar kiwo, ko ta hanyar kasuwanci, ta hanyar sana'a, ko ta hanyar kira, duk dai hanyoyin da Allah ya halatta a samu, kuka samu ta nan, to Allah yana umartar ku ku gutsirawa waɗanda Allah ta'ala yake so a bawa. A can baya mun yi bayanin cewa ayoyin infaki a cikin Alƙur'ani suna magana ne akan ɓangarori guda huɗu. Akwai almunfiqu, shi wanda zai ciyar din, daga amfaka yunfiqu infaq, amfik, ciyar. To min almunfiqu ismu fa'il ne na amfaka yunfiqu infaq, shine munfiqu, mai ciyarwar. To Allah ta'ala ya faɗi wane ne zai ciyar, sannan ya faɗi almunfaqu alaihi, ismu maf'ul, anfaqa yunfiqu infaq, munfiqu ismu fa'il, munfaqu ismu maf'ul, almunfaqu alaihi, wanda za a ciyar da shi. Allah ya faɗi wa za a ciyar. Sannan na uku, almunfaqu minhu, abin da za a ciyar daga gare shi, abubuwan da za a ɗauka a bayar ɗin. To sai kuma shuruɗul infaqi, sharuɗan da ake so ka cika lokacin da za ka yi wato infaki. Allah ta'ala ya ta amfani da kalmar infaki a cikin Alƙur'ani da ma'anoni daban-daban. Ya zo da sigan alfi'ilul madi a cikin Alƙur'ani har a gurare 18. Misali, fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa, ala ma anfaqa fiha. Kaga anfaqa anan fi'ilun madin ne, saboda haka ya zo da sigan fi'ili madi har a gurare 18. Ya zo da sigan alfi'il almudari a gurare 41 Alƙur'ani. Misali, wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, abinda kuka ciyar na alkhairi amfanin kanku zai dawo. Ma'ana anan ya zo da sigan fi'ili mudari da aka yi masa jazama da ma. So da haka shi irin wannan guraren in ka ƙirga su Alƙur'ani kusan 41. Akwai fi'ilul amr inda ya zo da sigan ayi din, kamar nan gurin, an fi ƙumin mara zaƙanakum, ku ciyar daga abinda muka azurta ku. Sannan ya zo masdar, izan la'amsaktum khashyatal infaq, la'amsaktum khashyatal infaq. Kaga nan ya zo ne al-infaqu, ya zo da ma'anar masdar, anfaqa yunfiqu infaq. Kenan mun samu anfaqa, mun samu yunfiqu, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kaga ya zo yunfiquna, ya zo anfaqa, ya zo kuma nafaqa, ya zo infaq. Wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nazartum min nazarin yana gaba. Ya zo ism fa'il, wal munfiqina, wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. Sannan an yi umarni ta yin infaqi, wa anfiqu fi sabilillah wa anfiqu mimma razaqnakum, aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi wallazina amanu minkum wa anfaqu, wannan fi'il amr, lahum ajrun kabir. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, ku ciyar daga abin da na azurta ku kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Fa yaqulu rabbi laula akhartani, yana cewa Allah ina ma ka dan mun jinkiri, ila ajalin qaribin, zuwa ga lokaci makusanci, fa as-saddaqa, in ta yin sadaka, in ta bada dukiya, wa akun minas salihina, kuma in zama cikin nagartattu. Akwai wanda ya ce wa anfiqu khairan li anfusikum, ciyarwar ita ce alheri a gare ku, liyunfik zu sa'atin min sa'ati.
Sannan Allah ta'ala ya yabi masu ciyarwa, allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, waɗanda suke yin sallah yadda aka ce kuma suke ciyarwa daga abin da aka musu arziki. Sannan Allah ya yi wa masu ciyarwa alkawarin zai dawo musu da abin da suka ciyar. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Abin da kuka ciyar na komai kuka ɗauka kuka bayar don gina addini ko don gina bayin Allah, to Allah ta'ala zai maido muku da shi. Sannan Allah ta'ala ma ya nemi a bashi rance wajen taimaka addini da al'umma. Allah an san an bashi rance ba dan baya, ba dan yana buƙata ba, dan dai izaburar da kai ne kayi kuma ka tabbatar za a ninka maka ninkin ba ninkin. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kasira. Sannan Allah ta'ala ya yi alkawarin narko na azaba ga waɗanda suka mallaki dukiya suka taskace ta, suka ɓoye ta, suka rufe ta ba ci ba sha. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda suka taskace gwalagwalai da azurfa ko abin da yake ƙimarsu ba sa cewa tafarkin Allah, to kai musu alkawari da azaba mai raɗaɗi. To sannan kuma wato infaki yakan zama wani lokacin ana nufin zakka. Wa mimma razaqnahu yunfiquna zai ɗau ma'anar zakka a matakin farko. Wato ciyarwa yana nufin a fitar da haƙƙin Allah zakka. An ga abubuwa kusan guda 11 da ake yi musu zakka a musulunci, kuma kowanne nisabin zakkarsa ya bambanta. Akwai ƙarafe guda biyu, akwai dabbobi guda huɗu, akwai tsiro guda biyu, akwai 'ya'yan itace guda biyu, sai kuma urudu tijara da rikazi, ma'adini kenan, da ma'adini da rikazi da kuma urudu tijara. Waɗannan shi zai baka abubuwa 13 da ake musu zakka. Idan ƙarafa ne guda biyu, nisabinsu yakan kasance 1 over 40. Kana da miliyan 1 sai ka fitar da 25,000. 25,000 sau 40 shine miliyan 1. Kana da miliyan 40 sai ka ba da miliyan 1. Miliyan 1 a cikin miliyan 40 kaga 1 bisa 40. Kana da miliyan 100 sai ka ba da miliyan 2,500,000. Kana da biliyan 1 sai ka ba da miliyan 20 kacal da biyar. Kai kuma ka je ka ci miliyan 975. Shine zakkar biliyan 1. Wanda ya fidda miliyan 25 to ya yi zakkar biliyan 1. Kaga wannan ya haɗa azurfa da zinare da kuma takaddun kuɗi, ko dala ce ko sterling pound ne ko riyal ne ko menene, to duk zakkarsu ɗaya. Tumaki su kuma da awaki layinsu ɗaya, zakkarsu shine in ya kai 40 ya shekara a ba da ɗaya kacal. Kuma ɗaya da za a ɗauka a cikin awakinka ko tumakinka ba wacce tafi kowace ƙoshi ba ko ba wacce tafi kowace rama ba, matsakaiciya za a ɗauka. Don an ɗauki ƙoshashiyar ciki kai an shiga haƙƙinka, in an ɗauki ramammiyar ciki an shiga haƙƙin talakawa. To shi yasa aka ce a ɗauki matsakaiciya. Idan shanu ne ba za a fare musu zakka ba sai sun kai 30, sai a ɗauki ɗaya. Shi ma ɗayan ba mafi girman ciki ba, ba mafi ƙaramin ciki ba. An faɗi shekarunsa da sunansa da kuma yadda za a ɗauke shi. Idan raƙuma ne ana fara zakkarsu daga 5, amma ba raƙumin ake bayarwa ba. In su kai raƙumi 5 sai a ba da akuya, raƙumi 10 akuya 2, raƙumi 15 akuya 3, raƙumi 20 akuya 4, raƙumi 25 sai a fara ɗaukan ɗaya daga ciki. Idan hatsi ne, babban mudu na tiya sai ya kai 300, shine ausaki 5. Kowane ausaki yana da kwano 60, 60 sau 5 300, sai a ba da rabin awa da 1 bisa 10, shine kwano 30 cikin kwano 300, 30 sau 10 300. Idan noman rani ne ma sai a ba da kwano 15, ya zama 1 bisa 20 maimakon 1 bisa 10. To kaga wannan duka sauƙi ne a musulunci, ba a takura ba, ba a matsa ba, amma wani akan zakkan nan sai a sa shi a wuta. Sannan akwai infaki na taɗawu'i, Wanda mutum ya yi niyya ya ɗau kuɗinsa ya bayar fi sabilillah don yaƙi da talauci ko da fatara ko da rashin aikin yi, ko don samar da aikin yi, ko don samar da ilimi, ko don samar da karatu, ko don koya mutane sana'a, ko don ba su abin da za su ci, ko don ba su magani, ko don biya musu kuɗin haya, ko don gina musu gidaje, ko don koya musu wani abu da za su koya su ma su koyar su samu sana'a da aikin yi. Wannan yana cikin taɗawu'i na ƙara samun lada. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i.